Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bidiyon mu na yau zai magana ne akan muhimman sirrukan WhatsApp wanda ya kamata duk mai amfani da WhatsApp ya sani. To, abu na farko da za mu kawai za mu je mu shiga application ɗinmu na WhatsApp. Gashi nan, gashi nan ɗin nan. Sai mu shige shi haka. Mu shige shi. To, in ya buɗe haka, sai ka zo ka shiga nan wajen madannan nan guda uku, ga su nan abubuwan nan masu kama da madanna, ga su nan guda uku ɗigon nan. Sai ka taɓa su haka. Sai mu fara ta setting, gashi nan. Gashi nan. In ka shige shi kamar haka. To, abu na farko da za mu fara magana kan shi, bari mu fara akan wannan account, gashi nan. Gashi nan. Sai ka shiga kamar haka. To, abu na farko kana shiga za ka ga ya nuno ma wannan privacy. Gashi nan. Sai mu shiga privacy haka. To, abu na farko da zai nuno ma gashi nan, you can see who can see my personal information. Wa zai iya ganin wannan information ɗinka dai, abubuwan da suka shafe ka, misali irin na rayuwarka haka, ko kuma wanda ka ɗora a wannan shi YouTube, wannan shi WhatsApp ɗin. Gashi nan, if you don't share your last seen, you won't be able to see other people last seen. To, abu wannan yana gashi nan last seen ɗin da ke magana kan shi, kamar misali in ka sa shi, za ga wata rana wannan in dai kai mai yawan shigan WhatsApp ne, in ka shiga za ga wannan wani an nuno ma ya sauka minti kaza da suka wuce, a awa ɗaya, ko kuma yana kan layi. To, misali in sai suka ce nan idan misali ka shiga nan kana iya kashe shi my contact, kana sa shi my contact, iyakacin kawai waɗanda ka yi saving ɗin lambobin su kawai za su iya ganin su, su kaɗai za su iya ganin ka a online. Sannan sai kuma nan na ƙasan nan nobody. To, in ka sa nobody ɗin nan, ba wanda zai ganka har ta waɗanda kai saving ɗin number su, amma kai ma kuma ba za ka iya sani wani na kan layi ba. Sannan gashi nan kuma profile picture, wa zai iya ganin profile picture ɗinka? Za ka iya sa my contact shi ma, kuma za ka iya sawa nobody kenan, ba wanda zai iya gani. Sai kuma gashi nan about me, abinda ka rubuta dangane da kai, kamar bio kenan, ko kuma in ce bio wanda kowa ya san shi, wanda za ka rubuta, wanda za ga wani ya sa available, wani za ga ya sa at movio. To, ga su nan dai, in kana so, in baka son kowa ya gani, shi ma za ka bayar da shi wannan nobody ko kuma my contacts only. To, sai kuma abu na gaba gashi nan status. Status shine kamar abun da ka ɗora, misali irin hoton da za ka sa dai irin na 24 hours na, shi ma haka za ka iya canzawa. Misali nan my contact, waɗannan waɗanda kai saving ɗin number ɗin su kaɗai za su iya gani. Sai kuma in ka sa my contact except, cikin su misali za ka iya zaɓa, misali kamar wannan ka ɗora, waye baka son ya gane shi. Misali kamar in ban so wannan ya gane su, kawai sai in taɓa kawai nan kamar haka. To, yanzu ba zai samu damar ganin ko na ɗora ba. To, sai kana gama kawai sai ka taɓa nan alaman good ɗin nan, gashi nan mark ɗin nan. Sai me na gaba? Nan kuma only share with, nan shi kuma shi ma za ka zaɓa iya wanda kake so kawai ya gani. Na. To, sai abu na gaba gashi nan read a receipt. If turn off, you won't send all receipts and read receipts. Wannan kamar misali wannan ka kashe shi haka, ba za ka wannan ko an turo ma message ba zai zo ba. Kai ma ko ba za ka iya tura saƙo ba, sai kawai ka kunna shi kamar haka. Sai kuma groups, gashi nan. Shi ma groups ɗin nan, who can add me to group. Kamar misali da yawa za ga mutane kawai baka sani ba, kawai mutum ya saka a group. To kuma ba tare da izinin ka ba. To, in baka so haka nan, sai ka taɓa nan ɗin nan kawai. Ka sa my contact, wannan iyaka abokanayenka kawai za su iya saka. Sai kuma nan my contact except, za ka iya zaɓa nan kuma wanda zai iya wannan, wanda kake so ya sa ma wannan, wanda kake so kawai su iya adding ɗinka kamar haka misali, sai ka taɓa alaman good ɗin nan in ka gama. Sai kawai bari mu wuce shi. To, sai kuma nan live location, in kana so ga kamar inda kake, gashi nan misali. Gashi nan in ka zo haka zai nuno ma kawai map direct. Gashi nan, gashi nan an ce you are not sharing a live location in any chat. Kaga kamar ni yanzu ba amfani da wannan. Na'am, sai mu je abu na gaba. Sai kuma nan block contacts, waɗanda ka yi blocking duk nan za ka iya ganin su, lambobin da ka yi blocking kenan.
Sai ka shiga kamar haka. Kamar mu kaga waɗanda muka yi blocking, ga su nan. To in kana son misali direct kawai ka yi blocking ɗin tun nan, kawai za ka taɓa nan alaman, gashi nan, gashi nan ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi zai kawo ka nan, sai ka da misali sai ka zaɓa wanda kake son ka yi wannan blocking ɗinsa kenan. To in kana son kuma ka cire wannan blocking ɗin, shi ma haka za ka taɓa shi kamar haka, ka danna shi da ƙarfi, sai ka taɓa nan wajen unblock ɗin nan. Shi kenan. To mun gama da wannan privacy kenan. Sai kuma wannan security. Wannan security: WhatsApp secure your conversation with end-to-end encryption. This means your message and calls, status updates stay between you and the people you choose, not even WhatsApp can read or listen. To wannan shi amfaninsa kamar misali security ne wanda in message ɗin kawai tsakaninka wanda ka tura saƙo shi kaɗai zai iya gani, ko su kamfanin WhatsApp ɗin ba za su iya ganin shi ba. To sai ka shiga nan misali show notification. Turn off this setting to receive notification when one of your contact security code change. Kawai misali wani abokin ka ya canza security code ɗinsa, sai ka misali kana so a sanar da kai, sai ka danna gashi nan, gashi nan ɗin nan, sai ka kunna shi kamar haka misali. Sai mu je abu na gaba. Sai kuma nan shi kuma two step verification code. To shi amfaninsa misali kamar za ga wannan kamar wajen hacking yana taimako sosai gaskiya. Ko mutum ya san lambar ka, to in ka sa two step verification code ɗin nan ba yadda zai. Misali sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan aka ce, "For added security, enable two step verification which require PIN when registering your phone number with WhatsApp again." A shi wannan amfanin sa misali zai taimaka wajen kare account ɗinka wanda za a tambaye ka shi duk wani lokacin da ka sake shi wannan kai wannan unlock ɗin a WhatsApp ɗinka, to kana son ka ƙara shiga, sai ka shiga wajen nan enable ɗin nan, gashi nan, sai ka shiga kamar haka. To in ka shiga, misali za ka rubuta wanda kake son ka sa. Misali za a ƙara tambayan ka ka yi confirming ɗinsu, misali kamar dai haka, gashi nan kamar haka. Misali kaga an ce is not match. Kawai dai zaka zaɓa wanda kake so. Kana zaɓa kawai zaka rubuta kawai nan ne, shikenan ya zauna kenan misali. Sai abu na gaba, sai kuma gashi nan change number. To shi ma wannan yana da muhimmanci. Da yawa za ga mutum yana so ya canza lambarsa amma sai ga ya kasa. Changing your phone number will migrate your account info, groups and setting. Wannan in ka canza lamba ɗin nan, misali duk wani saƙon da ka taɓa yi a wannan layin, to zai ɗauke su ya mai da su a wancan a ɗayan layin da ka mayar. To aka ce, "Before proceeding, please confirm that you are able to receive SMS or calls at your new number." To kafin ka yi amfani da wannan abun, to ka tabbatar da wannan layin da za ka yi wannan, za ka mai da sabon layin WhatsApp ɗinka, ka tabbatar yana karɓan saƙo da kuma kira. Sai ka ce, "If you have both new phone and new number, first change your number on your old phone." Wannan misali in kana tare da sabuwar waya ko kuma wannan sabon waya da sabon lamba, kana son ka canza su duka, to aka ce ka fara canza shi layin a wannan tsohuwar wayanka. Kawai misali me za mu mun karanta kenan, sai mu shiga nan next ɗin nan haka. To kaga nan an sa ma nan old number, old phone number. Aka ce, "Enter your old phone number with country code." Kada ka manta ka sa wannan country code ɗinka. Kamar misali da yake ma suna sa shi, ba sai ka sa ba. To amma in ba su sa ba, kai sai ka je ka shiga ka nemo wannan country ɗinka, misali ka sa number, sai ka sa tsohon lamban ka, misali sai ka sa shi a nan sama ɗin nan. Sai na biyu aka ce, "Enter your new phone number." Sai ka zo ka sa sabuwar number ka nan. Kana gama sawa kawai sai misali sai ka danna next ɗin nan haka. Kana danna next ɗin nan zai nuna ma saƙo wannan layin ka, lambar ka ya canza. Sai kuma gashi nan request account info. Create a report for WhatsApp account information and setting which can assist or report another app. This does not include your messages. Wannan yana magana kamar report ne. Your report will be kawai misali kana son ka yi wannan, kana dai da wani ƙorafi, za ka yi amfani da wannan. In ka zo sai ka karanta duka misali sai don ka gane. Sai ka zo nan kuma delete my account, gashi nan. To da yawa za ga suna son su yi deleting account ɗinsu amma ba su san ya suke yi ba. To a nan shawarar da suka bayar, misali in ka kamar matsala ne, to za ka canza lambar ka maimakon gogewa. In kuma deleting ɗin kake son ka yi, sai ka zo ka zaɓa ƙasar ka nan ɗin nan haka. Misali kamar mu sai mu zaɓa Najeriya. Sai nan sai ka sa wannan lambar ka. To kana sa lambar ka zai nuno ma bayanai da suka kamata. Kawai misali kana sa lambar ka nan, sai ka zaɓa nan, gashi nan.
Delete my account, gashi nan haka. Kawai sai ka goggoge wannan. Kawai zai nuno ma bayanai da suka dai kamata su nuno ma tabbatarwa, sai ka tabbatar. In kana son ka goge shi ɗin, sai ka goge. To, sai mu je abu na gaba. Abu na gaba, za mu dawo wajen wannan chat, wallpapers, theme and history. Gashi nan ɗin nan kamar haka, sai mu shige shi haka. Wannan theme ɗin yana magana yanayin color da kake so wannan ya kasance, wannan background ɗinsa kenan. Sai mu shiga kamar haka. Misali muna son mai da shi dark, mai duhu kenan. Sai ka shiga haka, kun ga ya zamo mai duhu. Sai abu na gaba, wallpaper. Gashi nan wallpaper zai baka daman ka saita hoton da kake son ka saita background ɗin. Za ka sa gallery ko solid color ko kuma WhatsApp library, duk dai wanda ka zaɓa a cikinsu. Sai kuma abu na gaba, enter is send. Enter key will send your message. Wannan misalin ka taɓa shi, za ga wannan enter na tsakiyan nan na wajen ba da space ɗin, kana danna shi zai tura ma wannan. To, sai kuma abu na gaba, media visibility. Show newly downloaded media in your gallery. Da yau za ga mutum sai ya shiga wannan, za ga ka shiga ka downloading ɗin wani video ko kuma film a WhatsApp wanda baka so ya zauna memory ka. Kawai sai ka shiga nan ɗin nan. In baka so ya zauna kan wannan, kai ba memory ba nake so in ce, a gallery. In baka so ya fita gallery ɗinka, kawai sai ka shiga nan ka kashe shi. In kana so kawai sai ka bar shi a kunne. Nan kuma backup chat. Wannan zai taimaka ne ko misali ko ka canza sabon waya ko tsohon wayan, kai backup ɗin shi, kana yin login zai nuno ma wannan, zai mayar ma da duka abubuwan ka da kake da su a kan shi na da. Sai kuma nan chat history. Gashi nan zai nuna ma dai duka dai chat ɗin da kai. Za ka yi exporting ɗin chat ɗinka, archive all chat, clear all chats ko kuma delete all chat, duk wanda dai kake so ka yi amfani da su a cikin su. Sai ku ɗan mana haƙuri, muna sauri saboda kar bidiyon mu yayi tsawo da yawa. Sai ka shiga nan notifications. Kamar shi notifications kamar sanarwa ne. To, shi amfanin sa, kaga abu na farko, conversation tone. Za ka kunna wannan. Yanzu ka bar wannan kunne, aka turo ma message, za ka ji wannan yayi ringing. Nan kuma za ka zaɓa kalan ringing ɗin da kake so. Nan kuma vibrating, kana son ya vibrate, nan za ka sa abun. Notification pop up, shi wannan magana za ka zaɓa iri wannan lokacin da kake son ya turo ma saƙo, in when is on, a lokacin da ke kunne, or when screen is off, ko in yana kashe, ko kuma always, a kowane lokaci ko ya turo ma saƙo yayi magana. Sai shi kuma wannan lights, wannan haske ko kuma na wajen wannan rubutun, sai ka yi za ka sa kalan da kake so. Mu bari kamar mu sa wannan. Use a higher priority notification. Show preview notification at the top screen. Wannan zai nuno wannan, misali in ka bar shi a kunne, in aka turo ma saƙo, za ka wannan za ga an nuno shi saman ɗin nan, nan kamar sama ɗin nan haka. To, in baka so a nuno shi, sai ka taɓa nan kawai ka kashe shi kamar haka. Nan kuma ringing ɗin notification ɗinka, ringing ɗin da kake son ka sa misali, nan ga su nan, za ka iya zaɓa wanda kake so dai, ga su nan dai kawai duk wanda kake so kawai sai ka zaɓa. Sai kuma abu na gaba nan, call ringing tones. In an kira ka, wani ringing kake son ya tashi, nan ma za ka iya zaɓa duk wanda kake so, ga su nan in an kira ka a WhatsApp ɗin. Nan ma kuma wajen vibration ne, duk wanda kake so ka sa vibrate ɗin nan, gashi nan, in short, in long, ko kuma off, ko kuma default. To, sai mu je abu na gaba. Gashi nan data and storage, gashi nan ɗin nan haka. To, shi data and storage nan, kamar yadda kuka gani nan, network usage, wannan abubuwan da data, misali space ɗin da ya ci nan, gashi nan a sama ɗin nan, gashi nan. Nan za ga bayanai duk wannan dai abubuwan da space ɗin da suka ci, message ɗin da ka tura da wanda aka turo ma. Sai kuma nan media out download, gashi nan voice. Wannan kana son misali, gashi nan magana wannan yake yi, in kana so wannan da zarar wannan an turo ma saƙo ba tare da ka yi downloading ɗin shi, in voice ne zai download da kanshi, ko kana zuwa play za ka yi. Wannan kuma misali when phone using mobile data, me kake so a nuno ma in kana amfani da datan ka ba wifi ba? Za ka zaɓa audio, videos, duk da kake da so wanda za ka yi amfani da shi misali. Sai kuma wannan when connected to wifi, me kake so a nuna ma misali in ka kunna wifi, in kana aiki da wifi? To, za ka sawa duka wannan, ga sunan su ma ka zaɓa kamar haka.
Wannan when roaming, wannan kamar da suke ƙasashen waje ne misali haka. Nan kuma low data usage, wannan zai rage ma wannan cin wannan fili da kuma datar ka da kuma cin da caji wajen lokacin kira a WhatsApp ɗin. Sai mu je abu na gaba. Wannan help, misali kamar irin kana da ƙorafi haka, duka nan za ka iya wannan magana su, ko kuma kana neman taimako. Sai kuma nan invite a friend, in kana so wannan ka gayyaci abokinka, za ka yi amfani da wannan ta hanyar Lite Facebook, ta hanyar message, File Go, Gmail da kuma nearby share, duk da ka zaɓa a cikinsu. To sai mu ce abu na gaba, sai dai ku ɗan mana haƙuri, bidiyon namu ya yi tsayi. To abu na gaba da za mu yi shine za mu yi magana kan yadda za ka wannan ɓoye chat ɗinka misali a cikin sauƙi, wanda lalle ba kowa ya san shi ba. Za ga wani yana shigowa zai ƙoƙari ne kawai ya buɗe chat ɗinka ya ga me da me ne a ciki. To in kana son kai ka ɓoye chat ɗinka, abu na farko da za ka yi, kawai za ka je ka nema chat ɗin da kake son ka ɓoye, sai ka danne shi kamar haka. Kana danne shi za ga ya nuno ma wani box haka. Ga box ɗin gashi nan yana kallon ƙasa, gashi nan inda na danne ɗin nan, gashi nan. Kawai sai ka taɓa shi haka. To yanzu kana taɓa shi, shikenan, wannan chat ɗin ba wanda zai ganin shi sai dai kai ɗin da ka sani, ko kuma in ya je inda ka ɓoye shi. To abun da za ka yi yanzu, in kana son ka gan shi, kawai za ka zo nan ɗin nan ƙasa duka, za a gan shi a nan, gashi nan archived, za ga nuno one. Kawai sai ka shiga haka. To kana shiga haka za ka yi amfani da shi, kawai za ka shiga kawai kai wannan kai saƙonka yadda kake so, gashi nan misali. To idan kuma kana son ka ciro shi daga ɓoyar, kana son ka ciro shi, za ka zo kuma na wajen dai archive ɗin nan hallau. Kana zuwa haka sai ka taɓa nan ɗin nan, gashi nan, ka danne shi sosai, sai ka taɓa box ɗin nan mai kallon sama, gashi nan, shikenan. To sai abu na gaba, in baka son mutum ya dame ka, kana son kai muting ɗinsa, baka son saƙonsa gaba ɗaya kwata-kwata, kawai ko ya turo dai ba za a dame ka ba, ko kuma baka ma ya samun saƙo daga wajensa, kawai shi ma dai kamar yadda muka yi da farko, za ka danna kawai chat ɗin kamar haka. Kana dannawa gashi nan, sai ka zo wajen wannan abun nan, gashi nan wajen alaman silent ɗin nan, gashi nan. Za ka sa mute ɗinsa notification for 8 hours kake so, ko kuma a matsayin sati ɗaya, ka yi muting ɗinsa na tsawon sati ɗaya, ko kuma na tsawon shekara ɗaya, duk wanda ka zaɓa a cikinsu. To insha Allah a wannan bidiyon namu nan za mu dakata, sai dai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Sai dai ku yi haƙuri saboda bidiyon namu ya yi tsayi. In kai baƙo ne a wannan channel ɗin namu, sai kai ƙoƙari ka yi subscribe, ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyo na gaba. Sannan don Allah kada ku manta da shi, ku raba wannan, ku tura wa ƴan uwa domin su ma su amfana. Na gode.